Dukan yabo da godiya da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah. Muna gode masa, muna ƙara neman gudunmawar Allah da agajinsa cikin dukkanin al'amuranmu. Muna roƙon Allah da ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah ya tsare, ya shirye shi, ya ɗora shi kan daidai, shine cikakken shiryayye. Allah ka samu cikin wannan tawaga. Waɗanda kuma suka ɓata, suka kangare, suka waskace, suka kauce wa tafarki, su ne cikakkun ɓatattu. Allah kar ka samu cikin wannan list ɗin gaba ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki, ka samu gama da wannan duniya lafiya. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. Allah ka haramta wuta cin naman jikinmu. Allah ka biya mana dukkanin bukatunmu na alheri duniyarmu da lahirarmu. Ya ku ‘yan uwana masu albarka, ya ku waɗannan fuskoki masu daraja da kima da martaba, ya ku waɗannan zukata wanda muke kyautata wa zato cewa ta amsa kiran Allah kuma sun amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sati da ya gabata mun ɗauko hutubar mu wanda muka yi mata take da hali da yanayi da al'umma ta faɗa, wanda wannan yanayi da wannan hali babu wani mutum mai zuciyar imani, mai tsoron Allah, mai sanya gama lafiya, mai sha'awar samun aljannar Allah da zai yi farin ciki ko ya ji daɗin abin da al'umma take ciki. Abu ne wanda yake mai matuƙar muni, wanda ba shi da daɗi. Al'amura sun tsaya, harkoki sun jagwalgwale, komai ya dame. Ɗan abin da ba a rasa ba shine abin da yake iya gudana. Saboda haka muka ga ya dace mu yi wa kanmu nasiha na farko, sannan mu yi wa waɗanda suke wulatul umur wato nasiha cewa su ji tsoron Allah, su sani cewa haƙƙi da kuma nauyin al'umma a wuyansu yake, kuma labudda dole su yi ƙoƙari wajen sauƙi haƙƙi da kuma nauyin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora musu. Wannan magana muna faɗinta da faɗin Allah, kuma muna faɗinta da faɗin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da yake cewa dukkanin mutumin da Allah ya bashi wani jagoranci na cikin al'ummarsa, sai ya gagara yi musu adalci, ya gagara yi musu ɗauki, ya gagara tallafa musu, ya gagara neman hanyoyin sauƙaƙa musu, Allah ya ƙuntata mishi, ya takura mishi, ya hana shi sakat a rayuwar shi. Haka wannan ba ƙaramin hatsari ba ne a ce mutum ya tsinci kansa a irin wannan hali kuma yana ɗauke da ragamar al'umma a hannun shi. Shine muke wa kanmu fata, kuma muke musu fatan cewa Allah ya ba su ikon yi mana adalci da tallafa mana da yaye mana matsaloli gwargwadon abin da za su iya yi. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. A satin da ya gabata mun ja hankalin hukuma dangane da halin da ake ciki. Abubuwa guda biyu yana da kyau, wajibi ne akan hukuma a kowace jiha ko a wacce ƙasa, kowace nahiya, su ɗauki mataki a kansu, wanda da su zan fara kafin na komo kan halayenmu mu talakawa kuma, wanda Annabi ya alkawarin akwai abubuwan da in muna aikata su, wallahi duk wa'azin da za mu yi, waɗannan shugabannin ba za su ji mu ba. Duk abin da za su mu faɗa ba za su saurare mu ba. Kai wallahi ko addu'a muka ɗaga hannu muka yi, Allah ya ce ba zai karɓa ba. Kaga akwai hatsari mu ma tattare da mu. To amma kafin nan, hukuma yana da kyau ta gane, ko gwamnati yana da kyau ta gane, akwai abubuwa guda biyu muhimmai wanda idan aka sake suka lalace, to gaba ɗaya tattalin arzikin ƙasa da al'ummar ƙasa za ta durƙushe gaba ɗaya. Abu na farko shine food security, wato tsaro dangane da al'amarin abinci. Abin da ake nufi da food security, in ji malamai masana wannan ɓangaren, suka ce shine a yi ƙoƙari a tabbatar da cewa na farko dai akwai price control, wato hauhawar farashi ya daina ƙaruwa random, haka kawai a ji cewa shinkafa ta tashi, haka kawai a ji masara ta tashi, haka kawai a ji madara ta tashi, haka kawai a ji suga ya tashi. Wajibi ne akan hukuma ta samar da hanyar da za ta tsayar da wannan abin da yake faruwa da al'umma. Wannan wajibi ne. Ya zama ɗan ƙasa zai iya sayan common abinci, zai iya sayansa ba tare da ya wahala ba. Matukar ba a ɗauki mataki akan abin da ya shafi abincin da mutane za su ci ba, wallahi tallahi ba za a taɓa fita daga cikin recession ba, ba za a taɓa fita daga cikin halin da ake ciki ba. Wannan gwamnati tana iya yi ta ɓangarenta, kuma tana iya ɗaukar mataki akan 'yan kasuwa waɗanda kawai buƙatarsu shine su ji dumus a aljihunsu. Duk halin da al'umma za ta shiga, wannan bai dame ta ba. Wajibi ne akan hukuma ta ɗauki mataki akan wannan.
Na farko, ita a ɓangarenta ta sayi abinci ta tara shi a rumbuna. Waɗannan rumbunan da kuke gani idan za a fita gari ko in za a fita jiha kaza ko inda za a abin nan, manya-manyan shugabanninmu na da irin su Sardauna, irin su Tafawa Balewa, su suka ƙirƙiri wannan dabarar. Idan manoma suka yi noma suka tara abinci, za ka fitar ka sayar don ka biya bukatunka. Wani zai aurar da yashi, za ka hana shi sai da masararsa ne don ya aurar da yarsa? Ba zai yiwu ba. Wani zai sayi gida, za ka hana shi ya sai da abinci don ya sayi gidan da zai zauna da iyalansa? Wani zai yi gini, wani jinya ce zai tafi asibiti. Ƙananan bukatu da manya suke fitar da abincin. To sai gwamnati ta yi marmaza, sai ta saya, ta saya, ta saya, sai ta tara. Idan ta tara, lokacin da aka shiga wani hali, abincin ya yi karanci a cikin al'umma, tsada kuma ta fara bayyana a kasuwa, sai gwamnati ta fitar da wannan abinci, sai ta karyar da farashin shi. Don wannan gwamna ne zai ci ma masara? Wannan gwamna ne zai ci maka shinkafar gida? Wannan gwamna ne zai sha ma madara Three Crowns? Wane ne shi? Dukkansu wasu wallahi abincinsu foreign one ne, daga ƙasashen waje ake kawo musu. Magungunansu daga ƙasashen waje, iliminsu daga ƙasashen waje, abincinsu daga ƙasashen waje. Kai talaka, kai ne kake amfana da wannan abincin da ake tarawa a cikin garinka. Da haka gwamnatocin da sai su taya su tara, su tara, su tara, sannan sai su fito da shi a lokacin da mutane suke buƙata, sai su karya farashin, sai kowa ya zo ya saya. Nan da nan sai ga wani da buhu 3, wani da buhu 4, wani da buhu 5. Wani ya sayi abincin da zai wata 6, wallahi bai yi kukan abinci ba. Amma yanzu gwamnatocin yanzu sun mai da abin siyasa, su sayi abincin su tara in ma sun saya, ko gwamnatin tarayya ta ba su su tara, amma buƙatar su shine idan lokacin siyasa yayi su fitar da shi su raba wa al'umma, suna neman kuɗi a gurinsu. Wannan ba karamar fitina ba ce. Wajibi ne akan gwamnati ta dawo da abubuwan da su Sardauna da su Tafawa Balewa da sauran manya-manyan shugabanninmu masu tsoron Allah suka yi assasa wajen sauƙaƙa wa al'umma, su dawo da wannan. Sannan su higa cikin kasuwanni, duk mutumin da aka same shi da ƙoƙarin ɗaga farashi, da ƙoƙarin haurar da farashi, da cilla shi gaba, su taka masa birki, su ɗauki mataki a kan shi. Wannan wajibi ne. Wannan shine ɓangaren abin da ya sa food security. Domin rashin abinci, wallahi ku je ƙasashen irin su Masar da ƙasashen irin su Sudan da wasu daga cikin ƙasashen da suka samu matsala, abin da ya ja musu shine rashin price control, rashin food security a ƙasashen su ya haifar musu da a wancan zamun nan sanda aka samu mata suna yawo suna zina, suna karɓar kuɗaɗe suna ciyar da iyayensu. Mace da mutuncinta tana kuka ana zina da ita, tana kuka saboda ba a santa ba ne, ba yadda za ta yi. A gama a ɗauki wani ɗan tamani a bata ta je ta kai wa babanta ko ta kai wa mamanta. Maɓarnata za su ƙaru a doron ƙasa saboda ba abinci, kowa yana neman ya zai yi. ‘Yan ta'adda za su ƙara samun ƙarfi da fawa ta yadda za su dinga karɓar kuɗaɗe a hannun mutane, su dinga kama mutane, su dinga kashe mutane ba gaira ba sabab. Daga cikin abin da ke jawo irin wannan matsalar shine rashin samun food security a cikin ƙasa, rashin tattalin arziki ta hanyar abinci, rashin samar da hanyoyi da za a sauƙaƙa wa al'umma domin su samu sauƙi na al'amarin da ya shafi abincin da za su sa a cikinsu. Abu na biyu shine energy security. Abin da ake nufi da energy security shine wutan NEPA misali. Ya zama gwamnati ta fitar da tsarin da lallai ɗan ƙasa zai iya sayan wutan NEPA. Yau gidaje nawa ne ba su da wuta saboda tafi ƙarfinsu? Idan ma ta samu kenan, ba su da halin da za su saya. Dole gwamnati ta fitar da tsari ta sauƙaƙa farashin wuta ta yadda kowa zai samu. Diesel, kananzir, fetur da sauran duk abubuwan da suka shafi energy, ya ta a tabbatar gwamnati ta samar da hanyoyi da za ta sauƙaƙa wa al'umma 'yan ƙasa su mallaki waɗannan abubuwa ba tare da sun wahala ba, ba tare da abin ya kai musu makura sun rasa inda za su sa kansu ba. Amma yanzu an wayi gari da yawa daga cikin mutane ba sa iya sayan wutan NEPA, da yawa daga cikin mutane ba sa iya sayan gas, da yawa daga cikin mutane ba sa iya sayan kero. Yau kafin ka samu mutumin da yake girki da kananzir a gidan shi, wallahi sai hankalinka ya tashi. Amma da shekaru 10, 15, 20 da suka wuce, wallahi za ka je ka samu wani da girkin safe da na rana da na dare da kananzir yake yi, saboda yana da sauƙin samuwa, gwamnati ta samar da shi da sauƙi. Me yake faruwa yanzu? Abin ya fi ƙarfin kowa. Ɗan abin da dama yanzu muka dogara da shi ake ɗan samu a ɗan zagaya a je a dawo shine wannan man fetur ɗin. To shi ma gahi yanzu ya kai matakin da ya gagari kundila. Masu mallakarsa Sai ɗan wane da wane ko sai su wane da wane. Wasu 'yan kasuwa ne, kuɗinsu na halal suke amfani da shi. Wasu kuwa ɓarayin gwamnati ne, sun sace kuɗin sun tara, suna mora da su da matansu da 'ya'yansu. Wannan ba daidai ba ne. Dole ne gwamnati samar da wannan. A ƙarƙashin wannan muke cewa muna kyautata zato ga wannan gwamnati, kuma muna ƙare mata uzuri a kasance wata bata jima ba, bata wuce wata 3 da zuwa ba. Don haka dole ne mu ƙara haƙuri, mu yi mata uzuri, mu saurari abin da zai biyo baya. Amma fa akwai abin da idan ya faru aka ga cewa zai cinye jama'a, zai hallakar da jama'a, dole ne a yi ribasin, a dawo baya, a duba wannan abin kan idan an ci gaba da shi a haka me zai faru, idan kuma ba za a ci gaba ba aka dakatar za a samu sauƙi ko ba za a samu ba. Tabbas an cire subsidy, kuma mun faɗa a nan ga duk wanda ya zo wannan gurin kuma yake mana adalci wajen sauraron mu, ba ruwana da kai wallahi, ko ka ce daidai ne abin da na faɗa ko ka ce ba daidai ba, wallahi bai daman ba. Fata na shine Allah ya sa abin da na yi daidai ne. Wannan shine fata na. Mun faɗa cewa mun musu kyakkyawan zato, mun musu kyakkyawar fahimta, ko muna fata abin ya zama alheri. To amma fa a yanzu al'amarin yana nema ya wuce gona da iri, yana nema ya wuce makaɗi da rawa. Don haka ya zama wajibi akan hukuma ta tsaya ta dubi wannan al'amari. Idan cire wannan abun zai haifar da fitina da za ta hana mutane sakat, to shikenan dole a dawo a damai da wannan abin dan al'ummar ta sami yadda za ta yi. Wannan shine wajibin abin da yake kansu wallahi, saboda abin yana ƙara gaba, abin yana ƙaruwa. In ma kyakkyawar fahimta da kyakkyawan zato suke da shi a kai, to mu dai a yanzu tukunna so muke mu rayu, so muke mu ci mu sha, so muke mu samu ƙarfin ibada da ƙarfin yawo a gari da sauran al'amura. Don haka wajibi ne gwamnati ta dawo ta dubi wannan al'amari wallahi. Idan ci gaba da shi zai haifar mana da matsala, dole a dawo a yi ribas, ba abun kunya ba ne. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya iso Madina, sai ya samu mutanen Madina suna yi wa dabinan su kilili. Idan suka yi kilili, sannan sai dabinon ya yi ‘ya'ya. Sai tambaye su, me yasa kuke yin wannan kililin? Sai suka ce, ai idan ba a yi ba dabinon ba zai yi ‘ya'ya ba. Sai manzon Allah ya ce, to wa ya gaya muku ba za ta yi ba? Ba Allah ne ke ba da ‘ya'yan ba, kuma shi ne ke hanawa? Wa huwa allazi aghna wa aqna, shike wadatarwa, shike talautarwa, shine yake sa kuka, shike sa dariya, abu haka wa abka. Dan haka ya ce musu ba lalle ba ne he sun yi. Ya suka bari, da suka bari kuwa sai ya zama dabinan sai bata yi ba. Sai suka zo suka samu manzon Allah, suka ce, ya Rasulullahi, muna yi wa dabinan mu kilili, ka ce ai Allah zai iya ba da 'ya'yan ko da ba a yi ba. Yanzu gashi shekaran nan ba mu samu dabinan ba saboda ba a yi kililin ba. Sai manzon Allah ya ce, antum a'lamu bi shu'uni dunyakum, ku kuka fi so kowa sanin sha'anin duniyar ku. In kun fahimci hakan ba zai yiwu ba sai kun yi haka, ku je ku yi. Kaga annabi ya ba da fatawar abu, amma yanzu ya janye ta saboda maslahar al'ummar shi. To idan manzon Allah zai faɗi magana ya dawo ya janye saboda tunanin maslaha, to babu dalilin da zai sa gwamnati ta zo da wani abu da zai hana mutane sakat kuma ba ta yi ribas ba idan abin zai iya jawo matsala. Da haka dole ne a dubi wannan abun, a tsaya a yi masa nazari mai kyau, a samar da hanya. Sannan 'yan kasuwa, ku ji tsoron Allah, kamar yadda na faɗa satin da ya wuce, wannan ƙarin na baya bayan nan ba gwamnati ne ta yi shi ba, yana da kyau mutane su gane wannan. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, musamman 'yan kasuwar mai da suka fusata da cire subsidy nan suka bankawa wannan abun kuɗi ya ƙara haurawa. Dole ne ku ji tsoron Allah, ku dawo ku gyara wannan abu. Abin da kuka samu a baya in dai bai wadace ku ba, na rantse da Allah ba abin da zai wadace ku har duniya ta nade wallahi. Yadda kuka mori wannan abun shekaru kusan 13 ko sama da haka, idan wannan bai wadatar da ku ba, wallahi ƙarin da kuka yi wa al'ummar ku a yau wallahi ba zai wadatar da ku ba har abadan abidina. Da haka wajibi ne ku ji tsoron Allah, ku dawo ku bar wannan abun, ku cire wannan ƙari da kuka yi. Dan na ji ma yanzu ana raɗe raɗin wai za su ƙara kuɗin kuma. Yanzu ma akwai wannan raɗe raɗin, yanzu ma akwai wannan raɗe raɗin. Me kuke nema a duniya? Me za ka yi da kuɗi? Wamal malu wal ahaduna illa wada'i'u wala budda yawman an tarudda al wada'i'u. Haka wani mawaƙi ya ce wallahi tallahi da dukiya da ƴaƴa da kuɗi da duk kayan ƙarau, wamal malu wal ahaluna, dukiya ba komai bace, iyalai ba komai ba ne, kayan ƙarau ba komai ba ne, illa wada'i'u, face aro aka baka. Wala budda yawman an tarudda alwada'i'u, ya ce babu makawa ko wataran sai ka dawo da abin aro. Haka ne ko ba haka ba?
Duk yanda ya kai ga jimawa a hannunka, wallahi wata ran sai ka dawo mai shi. To ku sani, duk abin da kuka tara, wallahi aro Allah ya baku. Ko dai ku kare ku bar shi, ko ya kare ya bar ku, ko ku kare ku bar juna gaba ɗayan ku wallahi. Saboda haka duk wanda yake ganin ya samu kafa, ai kaza yayi tsada bari ya fallawa kaza kuɗi, kaza yayi tsada bari ya fallawa kaza kuɗi. A wannan bigiran ne malamai suke cewa duk da ba da halaccin cewa yana halatta ka sai kayan abinci ka ɓoye zan yi arha, ma'ana don yi tsada. Wasu malamai sun ba da fatawar wannan, amma wasu malamai suka ce dan babu nasi da ya nuna haramun ne. Amma wasu malamai suka ce a fannin tausayawa al'umma, in mutane suna cikin kunci, haramun ne ka sayi masara ka ɓoye. Jama'a, ana cikin kunci ko ba a ciki? Ina wanda suka saya su fito da ita kuma su karyar da farashin, su ji tsoron Allah. Su da su ci wannan masarar da kansu ci za su rayu, amma akwai waɗanda in ba wannan masarar wallahi ba za su rayu ba. Da su saya da tsada da su saya da araha duk ɗaya ne, amma akwai waɗanda idan ba a sayar musu da araha ba, ba su da halin saya. Ku ji tsoron Allah, ku fito da ita. A garin nan fa jama'a, saboda tsabaragen yadda 'yan kasuwarmu da wasu, ba za ka iya hana ni magana ba dan ba kai kake biya min kuɗin makaranta ba. Ba abin da za a ya dame ni da kai. A matsayin ka na ɗan kasuwa kana jin haushi na ina jawabi akan zaluncin ku, wallahi sai dai ka mutu, ba abin da za ka yi da ni wallahi. Ba abin da kullum ka ganni kiba zan ƙara yi da kyau da haske wallahi. Wannan shine kawai. Jama'a, a garin nan aka samu wanda ya karyar da farashin gari a bakin kasuwan nan, yana sarwa da mutane da sauƙi, amma aka samu wasu gungun 'yan kasuwa suka haɗa kai suka je suna nema wai sai shugaban 'yan kasuwa ya dakatar da shi. An yi haka ko ba a yi haka ba? Idan ku ba za ku yi ba, don me yasa ba za ku bar wani ya taimaka wa mutane ba? Kai ba za ka yi ba, kuma wani ya yunƙura da dukiyarsa, ba kuɗinka ba, zai yi, kuma sannan ka hana shi, ka ce he an dakatar da shi. Wannan wani irin abu ne? An zo ana muku nasiha ana cewa ku ji tsoron Allah, kuna jin haushin mutane. Kuɗinka muka ce ka ba mu, mu ce ka ba mu kuɗinka ba, amma ka ji tsoron Allah, ka sani cewa dukiyar da ka tara ba za ta ma komai ba wallahi. Za a tattara ka da turmin alawayyo, wallahi za a je a yi ma kabbara guda huɗu, a kai ka kabari a binne ka, kuma kwandala bayan kwandala sai ka faɗi dalilin da ya sa ka tara wannan kuɗin. Allah ya shiryar da mu. Maganganu na ƙarshe jama'a, hadisi ne Abdullahi dan Umar, Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa mu da shi a aljannar Firdausi, ya rawaito hadisi ne ingantacce wanda al-Imam al-Albani a cikin Sahihu Ibn Majah ya yi takhrijin hadisin, ya ce hadisi ne hasan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce khamsun khamsun idhabtulitum bihinna wa a'udhu billahi an tudrikuhunna. Ya ce ya kuma taron mutanen Makka da Madina, ya ku taron musulmin duniya gaba ɗaya na da da na yau, Annabi Muhammad ya ce akwai abubuwa guda biyar, ya ce wallahi ina tsorace muku Allah kada Allah ya jarrabe ku da aikata su. Ya ce amma idan kuka aikata su bala'i ya same ku. Na farko manzo Allah ya ce lam tazharil fahishatu fi qaumin qat hatta yu'linu biha. Mutane ba za su dinga bayyana alfasha ba har su zo suna bayyana ta, illa fasha fihim at-ta'u, face sai annoba ta yaɗu a cikin su. Wannan yunwar da muke ciki jama'a, tsadar kaya, rashin ruwan sama da sauran abubuwa, duka wannan yana daga cikin annoba. Me yake jawo mana wannan? Shine rashin biyayya ga Allah da bayyana alfasha. Yau hau kan social media kaga 'yan matanmu me suke yi. Tafi TikTok ka yi kuka da idanunka inda kana ɗigon imani a zuciyarka. Hau Facebook kaga yadda 'yan matanmu suke bayyana tsaraici. Mace ta ɗauki hoton nonunanta ta ɗora wa midiya. Mace tana rawa tana haska duwawunta da wayarta tana ɗorawa duniya tana gani. Musulma ba kafira ba. Zina ta yaɗu. Sayyidina Umar ko Sayyidina Abubakar, lokacin da aka yi wa Nana Aisha ƙazafin zina, ya faɗi wata magana. Yake cewa ba a jefe mu da kalmar zina ba tun lokacin da muke jahiliya. Wallahi ma rumina bi hadha fil jahiliya. Yace wallahi a lokacin ma da ba musulunci mu gidanmu su Abubakar ba ma zina. Yace afanarda bihi fil islam, yanzu kuma mun shigo musulunci a ce za a jefe mu da kalmar zina? Ma'ana hatta a jahiliya period and darkness su ba su yadda suka yi zina ba, ballantana zuwa musulunci. Amma ka ga mutum da mutuncinsa Yana zubar da mutuncin kansa, yana zubar da mutuncin iyalansa, yana zina. Ta ya za a yi Allah ba zai jarrabe mu da miyagun shugabanni wanda za su dinga gallaza mana azaba ba? Dole ne mu ji tsoron Allah mu gyara wallahi. Ba ina cire kaina ba, har da ni da nake magana, har kai da kake sauraro na, duk mu ji tsoron Allah mu gyara. Kar mu bar alfasha tana yaɗuwa a gidajenmu. Wanda ya ga kanwarsa tana abubuwa, yau 'yan mata nawa ne suka zama karuwai masu lasisi a cikin gidajensu? Ana ganin su suna abubuwan da bai kamata ba. Kai daga ganin idan ta yadda take magana, ka san ta san ɗa namiji wallahi. Daga ganin yadda take tafiya tana bokarewa, kai ka san wannan ta san ɗa namiji. Amma yayanta da babanta da kowa ba wanda ya damu. Kai mata magana ma ta nemi ta ci mutuncinka. Kai magana a ce ka sa ido, me ya kai idan ka zuwa ga gidansu da har za ka gane cewa akwai barna a gidan? Yau zamantakewar mu da makotaka ta lalace, ba wanda zai iya gaya wani gaskiya. Wanda duk ka zo za ka mar nasiha sai ya dinga ganin ka samar ido ne, kana bibiyar abin da yake aikatawa. Da aka yi ce idan haka ne annoba za ta yadu, sannan kuma za a wayi gari da cututtukan da ba a taɓa samun makamantansu wato a cikin al'ummar da ta gabata ba. Manzo Allah yake cewa walam yanqusul mikyal wal mizan, sannan ba za su rage ma'auni da mizani ba, illa ukhidhu bisinina, face sai an jarrabe su da fari. Kuna gani satin nan aka dinga roƙon ruwa, da ƙyar Allah ya karɓi roƙonmu ya jiƙa mu da ruwan. Gahi yau ma Allah ya bamu, da ke mai tausayi ne. Allahumma la ta'khudhna bima fa'ala sufaha'u minna. Allah kar ka kama mu da abin da wawayen cikin mu suke aikatawa ya Allah. Allah ka yi alkawari ba za ka hallaka al'ummar manzan Allah da fari da annoba ba. Allah muna roƙonka ba ka karya alkawari ya Allah. Inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. Allah ka cika mana wannan alkawari da kai akan al'ummarka da kuma al'ummar manzanka Annabi Muhammadu. Allah ka shayar da mu ba dan halin mu ba, ka ba mu damuna mai albarka ba dan halin mu ba. Kamar yadda Professor Sani Lawan Manumfashi yake faɗa, ya ce wallahi ɗan Najeriya dole ya haƙura da wasu abubuwa fa a wannan zamanin. Ka haƙura da cin daɗi, ka haƙura da shan daɗi. In motar ka biyu ne, ajiye ɗaya ka ɗau ɗaya. In gidanka akwai AC, kashe su ka kunna fanka. Idan gidanka ana cin nama, ya haƙuri, in ya samu a ci, in bai samu ba a haƙura. Kai ne asibitin kanka, kai ne police station ɗin kanka, kai ne tattalin arzikin kanka, kai ne wutan nefan kanka, kai ne ilimin kanka, kai ne komai, kai ne. Ba abin da kake yi, ba abin da ake maka, kuma a hakan ana karɓar haraji a hannunka. To ka ji a ranka cewa kana daga cikin wanda ka jawo wannan matsala a kanka. Domin sau da yawa idan mun zo matsala irin wannan sai mu dinga tura kanmu, muna ganin mu ba mu da matsala, alhalin matsaloli ga sunan kaca kaca a tattare da mu. Saban Allah iri iri, zunubi iri iri, barna iri iri. Kuma a hakan so muke sai Allah ya ba mu biyan buƙata tare da cewa ba mu bi shi ba. Wannan ba zai yiwu ba. Abu na uku, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ma'ana a wancan na biyu annabi yake cewa sai an jarrabe su da fari wa shiddatul mu'una, da kuma tsananin rayuwa. Jama'a, ana cikin tsananin rayuwa ko ba a ciki? Annabi ya faɗa cewa haka za ta same mu idan ba mu ba Allah ba wallahi. Shiddatul mu'una, tsananin rayuwa, masara ta gagara, gari ya gagara. Wallahi tallahi, hatta mu da muke masu da'awa kuma ƙananan 'yan kasuwa wanda suke ɗan neman taro kwabo, idan ka ga yadda ake maka layi a ƙofar gida da ta da mutane suke tura ma cewa ka taimake su, sai hankalinka ya tashi. Ba ku san abin da muke fama da shi ba ne wallahi. Saboda shi mai roƙo gani yake kai malami kafi kowa tausayi, kafi kowa jin kai, kyauta ne, ka san ayoyin kyauta, ka san ayoyin sadaka, ka san hadisan kyau, don haka babu wanda ya gamsu ya zo gurinsa ya nemi gudunmawa in ba kai ba. To idan aka ce baka da hiya, ya za ka yi? In aka ce baka da hiya, za ka yi? Yasa dole muka wajabta wa kanmu, dole mu tashi mu nema, mu bazama kasuwa yadda kowanne mai mummunar manufa zai je ya nemi kuɗi. Haka ni da nake da kyakkyawar manufa ya kamata in je in nema. Yo wani ma ya rawa bare mai dan mai ganga, ma'ana mai da manufar addini da taimakon jama'a zai bazama ya nemi arziki, sai ni da nake da kyakkyawar manufar addini da taimakon al'umma zan zauna a gida? Allah ka buɗa mana, Allah ka buɗa mana. Abu na uku, manzo Allah yake cewa walam yanqudu ahadallahi wa ahada rasulihi. Abu na huɗu kai, Ba za su warware alkawarin Allah da alkawarin Annabi Muhammadu ba, illa sallallahu alaihim aduwan min ghairihim. Manzo Allah ya ce face sai Allah ya ɗora musu wani maƙiyi daga cikin waɗanda ba su ba. Allah Maɗaukakin sarki zai ɗora wasu maƙiya a kanmu su ta gara mu, su ta wahalar da mu. Allah ka raba mu da wannan masifa. Abu na biyar, walam tahkum a'immatukum bi kitabillah wa yatakhayyaru mimma anzalallah illa ja'ala Allahu ba'asahum bainahum. Mutane ba za su koma ba sa bibiyar meye hukuncin Allah cikin al'amuransu ba. Sallah ya ake, azumi ya ake, in mutum ya zina me ya kamata a yi masa, in ya luwaɗi me ya kamata a yi masa. Yau an waye gari an samu wasu ƙungiyoyi na banza kare maɓarnata masu aikinsu. Mutum ya ɓarna aka kai shi za a mar hukunci, su hana, su higa da takaddun ƙarya da necktie ɗin ƙarya da kwat ɗin ƙarya, suna kare maƙaryata, mazambata, maciya amanar Allah da manzon Allah. Kar ka yadda kai musulmi a same ka cikin wannan tawagar. Ka yi ƙoƙari ka ga cewa duk inda aka ganka to guri ne wanda musulunci ya yadda ka je, kuma abin da kake musulunci ya yadda da shi. Amma ka ga wasu mutane suna kare maɓarnata. Mutum ya wa yarinya ƙarama fyaɗe, a zo za a hukunta shi, wasu 'yan iska su tashi su ce san ba a yadda ba, a yi tajiri, a yi ta maganganu. Ƙarshenta sai ka gan shi ya dawo yana yawo, kuma ya ɓata 'yar mutane har duniya ta daɗe mutuncin ta ya ƙara ya lalace. Saboda haka mutane in sun watsar da hukunce-hukuncen Allah, suka yi wancakali da hukunce-hukuncen Ubangiji, Allah sai ya ɗora musu makiya a kansu. Yau duk abin nan da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya faɗa su suke faruwa da mu. Daga ƙarshe akwai saƙonni guda uku a taƙaice. Saƙo na farko, muna cikin azumin Tasu'a da Ashura. Mafi yawancinmu, ko mu ce duka ma, ga wanda Allah ya sa yake ya san ana cikin halin da ake ciki, yana azumi. To wannan azumi yana da falala. Daga cikin falalarsa shine Allah yana kankare zunubin shekarar da ta gabata idan mutum ya yi shi. Jiya an yi Tasu'a, yau ana Ashura. Wanda ya samu ya yi jiya ya yi yau, falillahi alhamdu wal minnatu, daidai ne. Amma wanda bai samu ya yi jiya ba sai ya yi yau, malamai sun kasu kashi biyu. Wasu sun ce zai iya yi gobe, wasu sun ce ba zai iya yi ba, kawai ya yi iya wannan Ashuran, dan shi ma Annabi ya samu bai yi Tasu'a ba. Ya yi niyyar zai yi Tasu'a 9 ga wata, in shekara ta dawo sai Allah bai kai shekarar ba, da haka sai ka tsaya iya wannan wanda Annabi ya yi. Haka wasu malamai suka ce. Sannan akwai wani biki da ake wanda yawanci yanzu cikin gari an waye, amma har yanzu ƙauyawa suna yi, kuma saƙonninmu alhamdulillah suna shiga har ƙauyuka. To mutanen ƙauye, ku ji tsoron Allah. Akwai bikin Takutaha da ake yi a wannan kwanakin, haramun ne. Akwai sallar gani da ake yi, haramun ne. Akwai bikin cika ciki, har suna ƙirƙiro hadisi cewa wai a wannan ranar 10 ga wata idan baka cika cikinka da abinci ba, to Allah sai ya cika maka shi bam da wutar jahannama. To ƙarya ne wannan maganar da kai ka faɗa. In kai wasa kai za a cika wa ciki da wutar jahannama wallahi. Wannan aƙidar da ka ƙudurci, don haka bai halatta ba. Akwai kuɗin shara. Kuɗin shara yawanci yan bana bakwai ba su san wannan abun ba. Mu da muka haura 40, wala Allah mu ne za mu san wannan abun, da wanda suka tafi 60, 70 da shauransu. Wani abu da ake wai kuɗin shara, wani ruwa za a yi ana bi layi layi ana rabawa, ana baka kofi ɗaya kana bada ₦50. Ƙarya ne. Ku wadata malamanku su dinga samun abin da za su ci abinci, su daina wannan barnar, domin duk irin wannan barnar an ƙirƙire ta ne sakamakon su malamai sun yarda sun zauna ba sa sana'a, su kuma mabiyansu ba wanda yake iya tunanin ina rayuwar malam ta kwana ina ta tashi. Da haka sai a kirkiro kaza a ce in an bayar za a yi kaza, an kirkiro kaza. Haramun ne, bid'a ne, bai tabbata a sunnar Manzon Allah ba. Sako na biyu a gurguje, muna addu'a ga mutanen ƙasar Nijar, Allah ya kawo musu sauƙin abin da ya same su. Saboda duk halin da ƙasa take ciki jama'a, to galibi wani lokaci juyin mulki bai cika haifar da alheri ba, yana jawo kashe-kashe, ɓarnar dukiya da sauransu. Da haka muna musu addu'a, abu dai ya riga ya faru ba yadda aka iya, sai dai kuma yanzu hanyar gyara. To muna addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya kawo musu hanyar gyara cikin gaggawa.
Muna jan hankalinsu da kasi zanga-zanga, domin mu a gurinmu da Najeriya da Nijar duk abu ɗaya ne. Al'adunmu sun haɗu iri ɗaya, yaren da muke magana ya haɗu, yanayinmu suna shiga cikinmu, muna shiga cikinsu, akwai hulɗar kasuwanci da ta diflomasiya tsakaninmu da su. Kuma wannan yana daga cikin dalilin da ya sa muke so kullum idan shugaba zai zo a masa fatan alheri. Wannan Bazoum ɗin da kuke gani, lokacin da ya zo yana neman shugaban ƙasar da mutanen Nijar ba sa son shi. Wanda duk ya san me yake faruwa ya san ba sa son shi. Sun yi ta maganganu, har ma suna cewa baƙon haure ne, an turo shi ne ya wargaza ƙasar. Domin in ka duba da shakalinsa za ka ga bai yi kama da Hausawan Nijar ba. Sai suka ce ai baƙon haure ne, ba su yadda ba, ye suka dinga ihu, suka sa ƙabilanci da wasu abubuwa. Amma da ya zo kuma sai ya zama ya zo da manufofin da ba a taɓa samun shugaban ƙasar Nijar ya zo da irinsu ba, na ƙoƙarin ƙwato ƙasar daga halin da take ciki na mulkin mallaka a hannun Faransa. Ya yi ikirarin cewa zai canza kuɗin ƙasar, domin wannan sefa da ake faɗa, asalin kalmar sefa ɗin abin da take nufi shine kuna nan a ƙarƙashin mulkin mallakar Faransa. Don haka wannan kuɗin yana tunatar da su har yanzu su bayi ne, ba 'yantattu ba. Da haka ya ce zai yi ƙoƙari ya wargaza wannan, ya jawo ya kawo. Kuma daga cikin manufofinsa ya ce zai haɗa alaƙar kasuwanci da Najeriya mai ƙarfi. Ya ce zai ma so a ce kuɗinmu da nasu iri ɗaya ne. Kaga ai kasuwanci zai bunƙasa, harkoki za su bunƙasa idan haka ta faru. Kai kwanan nan kafin a kama shi ko a tsare shi, ya fitar da sanarwa cewa duk wata shinkafa da aka noma a Nijar haramun ne a fitar da ita waje, a ci a cikin gida sai gida ya ƙoshi sannan a kai ina. Ya ce kuma a buɗe boda duk ta waje shigo gaba ɗaya. Abin zai sauƙi ko ba zai sauƙi ba? Don haka da mugaye da waɗanda ba sa son wannan alkhairin ga mutanen Nijar aka haɗu da ƙasashe miyagu suka yi injiniyar masa wannan fitinar. Allah ya fitar da shi, Allah ya kawo mun sauƙi. Abin da aka yi ƙoƙarin a cinna na wutar fitina a Nijar saboda wannan, kada Allah ya ba su nasara, Allah kar ya ba su nasara, Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Daga ƙarshe akan ƙarshen wannan, da ke mu muna hawar social media, muna ganin abin da ke faruwa. Mun ga wasu suna fatan irin wannan ta same mu a Najeriya. La qaddara Allahu, Allah kar ya kaddara wannan. Domin idan kuna ganin alheri ne, akwai tabaran da manyan mu suke gani wanda ku ba kwa gani da shi. Idan kuna ganin hakan shine daidai, to akwai abin da magabatanmu suke hange cewa in haka ta faru abin zai zamo mana matsala sama da wacce muke ciki. Da haka ba ma fatan irin wannan ya faru a Najeriya. Kada Allah ya kaddara mana ganin wannan. Allah ya bawa shugabannin kuma wannan abin ya zama izina gare su. Domin suka ce idan gemun dan uwanka ya kama da wuta, to ta yashi ko kashe sannan kai ƙoƙarin tara naka. Haka ne ko ba haka ba? Saboda haka shugabannin Najeriya, ku shiga taitayinku. Kun ga dai wasu suna yadawa a social media cewa suna kiran mutane a yi irin wannan, to ba ma goyon baya. Amma ya zama izina gare ku cewa fa idan ba kun tashi tsaye kun kawo ƙarshen matsalolin mutanen ku ba, to kada Allah ya jarrabe mu da abin da zai biyo baya. Ya Allah, muna roƙonka ka samu gama da duniya lafiya, ka sa aljanna ta zama komar mu, ka sa ni'imar Allah ta baibaye mu duniyar mu da lahirar mu. Allah, gashi ka ba mu ruwa duk da saba maka da muke, Allah ka ci gaba da shayar da mu. Allah ka ƙara haƙuri da mu, ka mana rahama ba don halin mu ba ya Allah. Allah ka ba mu damuna mai albarka, Allah ka ba mu ruwa mai albarka. Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna ghaithan mughithan mari'an mari'an ajilan ghaira ajil nafi'an ghaira darrin. Allahumma jallilna sahaban kasifan qasifan daluqan dahukan tumdiruna minhu razazan qitiqitan sajalan ya zal jalal wal ikram ya man lahu malakutu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah ka sauƙaƙa mana halin da wannan ƙasa take ciki ya Allah. Allah ka kawo mana ɗauki cikin al'amuran da suka rikice mana ya Allah. Allah ka kawo farashin abinci ya sauka ya Allah. Allah kai ne mai sauke farashi, Allah ka saukar da farashi duk abin da ɗan adam musulmi zai amfana da shi a wannan rayuwar ya Allah. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka sa shugabanninmu su ji waɗannan nasihu su ɗauki matakan gyara ya Allah. Ya Allah, muna son su, suna son mu. Allah ka ba su ikon gyara waɗannan matsalolin ya Allah. Allah ka shiri matanmu, Allah ka shiri 'ya'yanmu, Allah ka shiri matasanmu, Allah ka shiri 'yan matanmu. Allah ka sa su daina aikata ɓarra da asha Wanda kake kama mu da aikata wanda suke, ya Allah. Allah, mu ma ka tsare mana imanin mu, ka tsare mana mutuncin mu, ka tsare mana matsayin mu, ka ƙara mana ilimi mai albarka, ya Allah. Duk yanda ta juya ta birkice, Allah ka tsame mu daga cikin wannan birkicewar, ya Allah. Ya Allah, duk yanda wani ya rasa yadda zai yi, Allah ka sa ba ma cikin wanda muka za mu rasa yadda za mu yi, ya Allah. Ya Allah, duk yanda abu yayi tsada, tsada ita ce rashin halin sa, ya Allah ka hore mana halin sa, ya Allah. Ya Allah, duk yadda abu ya kai ga tsada da farashi ya hau, Allah ka ba mu, ka mallaka mana abin da za mu cire masa, ya Allah. Allah ka hore wa kowa, ya Allah. Allah ka azurta kowa, ya Allah, domin wannan ba wani abu ne mai wahala a gare ka ba. Inna zalika alayka yasir, abu ne mai sauƙi a gurinka. Hadha huwa ma inda billahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum, yarhamuni wa yarham.